Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku tare da lalubo fitattu masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma da sarakuna, mata da matasa, domin tattaunawa da su akan batutuwa daban-daban da suka shafi ƙasarmu Najeriya, domin a ilmantarwa da faɗakar da ku har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To wannan shiri dai na zuwa muku ne daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan kamun ludayin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda a daidai wannan gaba yake cika watanni 4 akan karagar mulki, da kuma cikar Najeriya shekaru 63. Za kuma mu taɓa waɗansu batutuwa na siyasa da ke da alaƙa da waɗannan wato ɓangarori guda biyu. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato matashin ɗan siyasa wanda kuma shine shugaban matasa na ƙungiyar a Kashim Shettima Support Organization, musamman a zaɓukan nan na 2023 da aka kammala, wato Ambasada Ahmad Fatahu Kwantagora, wanda shi ma dai a baya ya yi ta shigowa gidan nan a musamman lokacin da ake yaƙin neman zaɓe na musamman gwamnansa na jihar Niger, wato wanda shine kuma Allah ya bawa nasara, wato Bago, yake jagorantar jihar a halin yanzu. To ambasada, barkanmu da barka da shigowa cikin.
To barka da Mallam Umar, ya gajiya?
To madalla. Mu fara da kallon kamun ludayin shi gwanin naku baki ɗaya, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu yake cika watanni 4 akan karagar mulki. Yaya za ka kwatanta mana irin kamun ludayinsa? Shin wasu suna ta korafin cewa a dama ya alkawarin cewa daga inda Buhari ya tsaya zai dora, kuma ba komai za a dora ba face wahala da talauci a ƙasa da sauransu. Shin kai ka gamsu cewa ɗorawa yake a inda shi shugaba Buhari ya tsaya?
Ban yadda ba. So alhamdulillah, mutanen da ke tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu, president ɗin Najeriya, zai ɗora daga inda Janar Muhammadu Buhari ya tsaya, zai ɗora daga kan nan, duk wanda ya ga kamun liddayin gwamnatin shi ba zai ce wannan gwamnatin ta ɗora daga inda tsohon gwamnatin Muhammadu Buhari ta tsaya ba. Saboda idan ka duba tun daga farko, duk abin da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa mutane a wurin kamfe ko kuma ya roƙi Allah idan ya ba shugaban ƙasa zai yi, tun da ya zo, daga zuwan shi me ya fara cewa? Ya ce ya dakatar da subsidy. Amma ba shi ya dakatar da shi ba, Buhari ya riga ya cire wannan subsidy din kafin ya zo, ba shi ya cire shi ba. Kuma ya gaya wa mutanen Najeriya cewa dole sai an yi haƙuri. Akwai magabatan mutane da yawa waɗanda suka san Masana tattalin arzikin ƙasar nan sun faɗi a wuraren kamfe, sun faɗi a wasu wurare cewa ko da Bola Ahmad Tinubu ya zo, dole sai jama'an Najeriya sun yi haƙuri, sun yi juriya, saboda ƙasar ga yadda aka same ta. An same ta a rikice. Tunda kuma an same ta a rikice, dole sai an yi tunani akan abin da ake so a yi.
Na'am. To wannan yana nuna cewa abubuwan da aka ga yayi a jihar Lagos za a yi tsammanin su a Najeriya, duk da wasu na ganin cewa Lagos fa, Najeriya fa ba Lagos ba ce. Kada watakila aikace-aikacen da ya yi a Lagos ya ruɗi mutane su ɗauka zai
Ai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ba yau ya san gwamnati ba. Da tsarin shi ya zo. Tun yana kamfe ya riga ya yi tsarin gwamnati tun kafin ya zo. Ya riga ya yi tsarin gwamnati, ya sani, ba bakon ɗan siyasa ba ne. Ya yi zamani da shugabannin ƙasa da yawa, kuma fitaccen ɗan kasuwa ne. Ba wai a Najeriya kawai ba ne, a ƙasashen duniya fitaccen ɗan kasuwa ne. Ya san abubuwa, yana da calculation sosai, saboda idan ka duba abubuwan da suke faruwa a wannan gwamnatin, in ba dun mutum yana da nazari ba, yana da calculation, akwai wani abu wanda za a yi Najeriya ma za ta yi iya rikitowa. Wani abun da za a yi, ka duba abubuwan da suka faru tun daga farkon majalisa. A ina aka taɓa samun irin wannan na tsawa ɗin? Duk wanda ya san abin da majalisa ke ciki a wannan lokacin da aka zo maganan zaɓen Senate President, ya dubi abin da ya faru, in ba mutumin da ke da calculation ba, ya san Najeriya ba, ya san abin da ake, in ba son zuciya ba, za ka san cewa wannan shugaban kasan ya san abin da yake yi.
Wannan majalisa ta
Wannan majalisar da ake ciki a yanzu.
To me aka yi na bajinta na kawo?
Bajinta, ai an zo ana magana, an ce an yi Muslim Muslim ticket.
Eh, haka ne.
Mutane suka yi ta korafi, aka ce a yi haƙuri, mutane su yi haƙuri. Kuma mu da muka yi kamfe, mu muka san abin da mutanen da suke Kiristan suka gaya muna a game da Tinubu. Abin da suka gaya muna kuma mun gani, sun nuna muna cewa su ba abin da ya dame su, abin da suke so Najeriya ta haɗu, a kuma yi ma kowa adalci. To yanzu a wannan gwamnatin akwai wanda zai ce an ɗauki wasu mukamai waɗanda ba a ma mutane adalci ba? Mutanen arewa ne ko musulmai ne kawai aka ɗauko aka ci gaba da ba waɗannan mukaman? Da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, duk wanda ka je ofis ɗin shi, ba za ka ce duka musulmai ne ka je ka tara a wurin ba. In dawo maka, a lokacin da aka zo zaɓen Senate President, ai an zo ana ta korafi da 'yan adawa, ana cewa shi mataimakin shugaban ƙasa Honorable Kashim Shettima ya goyi bayan cewa kuma majalisa a goyi bayan wanda ba musulmi ba. A goyi bayan wanda ba musulmi ba. To wannan abun ai shine adalci. In ba za a yi adalci ba, ai za a goya. Akwai waɗanda yake musulmai ne kuma sun nemi abun dahat, suka nemi wannan abun, amma da aka zo aka lura cewa a yi haƙuri, a dakata, adalci ake so a ma mutane.
Da haka aka kawo Godswill.
Shi sa aka kawo shi, aka ce a yi haƙuri, za a yi adalci. To wannan adalcin da aka kafa shi ya kawo hawa suka yi ta faɗin wasu maganganu waɗanda bai kamata su faɗa ba. To idan ka dubi waɗannan abubuwa, ai ba za ka ce ba za a yi adalci ba, ba za ka ce ba adalci ba, ba za ka ce kuma an ɗora daga gwamnatin Jihar Muhammadu Buhari ba. Ba za a ce an ɗora sama ba, ba za a kwatanta ba, saboda duk abubuwan da aka ce za a yi, ai shugaba in ya zo yau, in ya ce zai yi abu ko zai horar da abu, kai wanda ya shekara 2 da wanda ya shekara 4 da wanda ya shekara 8, duk wanda ya zo a wannan lokacin ba za ka kwatanta ba, ba za ka haɗa ba. Ita gwamnati 'yan lashi ce, 'yan reno ce, sai ka rena. Ba za ka iya zuwa yau ba ka ce duk abin da kake so yau za ka zartar da shi ba.
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba, ba za ka iya zartar da shi ba. To wa'annan abubuwan su ake bi ake wa garan bawul, su ake bi ake ma kuma garan bawul ɗin da ake yi, duk abin da ake yi ana yin shi ne a inda ya dace. Ba wani abu wanda zaka ce tsakanin shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa ko an yi wani abu wanda bai dace ba, saɓanin abin da ake faɗa a wajen kamfe ko kuma saɓanin abin da aka ma jama'ar Najeriya alkawali cewa za a musu.
To, mu kalli naɗe-naɗen da ya yi, tun da ka ce an yi adalci a majalisa, har ma ga sakataren gwamnatin tarayya shi ma da aka ɗauko wanda ba musulmi ba, duka dai da zimmar a daidaita fushin jama'a watakila akan musulun musulun. Wannan naɗe-naɗe da ake, kafin ma mu zo kan ministoci, ana ganin kamar fa ana ta wato yarbantar da wannan gwamnati. Duk babban mukami sai a ce Bayarbe aka ba duk wani babban mukami. Kamar ku ba ku da damuwa a ta ɓangaren ku, duk da cewa kuna cikin wannan tafiya, amma daga ɓangaren arewa akwai adalci a cikin wannan?
Akwai adalci. Abin da yasa na ce maka akwai adalci, yau idan ka zama shugaban ƙasa, abin da zai kawo maka mafita shine abin da za ka yi.
Eh, shi za ka
Ba za ka ɗauki mutumin da baka sani ba ka ce ka shugabantar da shi, ko ka ba shi wani gefe ka ce ya riƙe maka. Ba zai yi ba. Ko ka ba shi, hankalinka ba zai kwanta ba. Ba za ka yi da wannan ba. Kuma yau ita gwamnati Janar Muhammadu Buhari da lokacin da ya mulkin shi, ba akwai korafi da ake ta yi cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba?
shi ma, ana ta ba 'yan arewa.
Dole ne wannan duk shugaban ƙasan duniya in ya zo, mutanen da ya san cewa suna da amana Su zai jawo a jikin shi, su kuma zai tabbatar ma da wannan amincin da yake da shi, waɗanda ba za su ɓoye mashi ba.
su zai ja.
Yau kai kana zaune, mutum ya kira ka, ya yi appointing ɗinka a wani mukami, kuma baka taɓa tsammani ba, baka taɓa zato ba, ai ba za ka iya munafuntan shi ba. In dai kai ɗan halas ne, ba za ka iya munafuntan shi ba. Ba za a iya zuwa a haɗa wani munaƙisa ba a tsakaninka da shi yadda za a yi a cutar da shi. Yau Najeriya ko duniya ma ana cikin wani yanayi, mugun yanayi. So wannan yanayin dole ba za ka kawo mutumin da baka san shi ba kana tsammanin cewa wai saboda kishi ne. Sai dai kowane ɓangare akan ba su haƙƙinsu su kawo mutane waɗanda suka yadda da su. Waɗannan mutanen da suka yadda da su, su ne za su kawo. In sun kawo kuma, za a dubi cancanta. Cancanta da za a nema shine za a tura majalisa. Majalisa ita ne za ta tantance, sai ta yadda. Idan majalisa ta yadda, za ta gaya mai cewa ita ma ta shi ma ya yadda. Idan majalisa ba ta yadda ba kuma, ba zai yadda ba, ba zai bijire majalisa ba ya ce dole ga abin da yake so. Duk wasu naɗe da ake yi manya-manya, dole sai an kai majalisa. Kuma majalisa in ka duba, kowa wakili ne a yankin shi ko a zone ɗin shi. To idan sun yadda suka kawo, aka tantance mutum, za a yi appointing ɗin shi. So shine kawai, ba wani matsala a ciki.
A wannan rabo na mukamai na ministoci a wannan karan, jihar ka ta Niger ta samu har ministoci guda biyu, wanda a baya ba a saba yin haka ba. Yawanci minista ɗaya ake samu. Wannan kamar an kula da jajircewar da kuka yi ne, koko dai a kawai hannu aka saka kawai aka?
Ba wani hannu. Duk mutumin da ke da tunani ko ya san Najeriya ya san cewa Niger State ta yi Bola Ahmad Tinubu tukuru da gaske, ba munafunci. Mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa ma za a iya kawo Neja ba, amma mu kai ka sani, saboda duk lokacin da za mu shigo wannan gidan, a yanayin da kake ganin mun shigo gidan nan, wani lokaci muna dawowa za mu kira ka, za mu zo kuma mai program da kai. So wannan abubuwan da aka ma mutane, an bi mutane, an roƙe su, an lallashe su, kuma mutane sun fito. Shi kuma ya je Neja, ina ganin kusan so zai kai kusan so biyar ko so uku ya je Neja. Kuma in ya je, taron da yake gani ba na wasa ba. Kuma alƙawalin da aka mashi, an tabbatar mai da cewa za a kawo Neja. Kuma Allah ya dube mu, ya ji kanmu, aka kawo Neja. Wannan shine, ba wai wani abu ba ne, bajinta ne kawai da aka yi ya kuma ganta a ƙasa, shi yasa ya saka mutane da wannan minista ɗin guda biyu.
To Kwara ma makociyarku ta samu ministoci biyu, har ma da ita wannan Jamila. Na ga abokiyar gwagwarmayar ku ce, ya kuka ji da wannan?
Wallahi alhamdulillah. Kaga wannan gwamnatin shine zai tabbatar maka da cewa Bola Ahmad Tinubu ya ce zai yi da matasa. Sun ce za su yi da matasa, gwamnatin su za su waiwaye su. Kaga Jamila ta yi gwagwarmaya, ta yi gwagwarmaya da yawa wajen a tabbatar da Bola Ahmad Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Wani lokaci ma za a taso da nisa daga inda mutum zai taso. Za ka taso da nisa ko ma yaya ne za ka taso, sai ka zo ka yi attending wayannan program ɗin da za a yi ko kuma inda za a je. Ba za ka yi bacci ba, za ka dawo shoyin ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, kuma za a ce maka gobe ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 kuma akwai wani program da za a yi. Kaga in baka san wannan abun da gaske, ba za ka iya tashi ba ka je wannan. To duka ire-iren wayannan abubuwa din, Kaga sun faru da sanin akwai mutane waɗanda suka jajirce, suka yadda da siyasa abun yi ne, suka yadda da siyasa sana'a ne, suka jajirce suka yi wannan abun. Duka waɗanda kaga an ɗauki mukamai an basu, wallahi wannan mukamin da aka basu sun cancanci a basu wannan mukamin, saboda sun jajirce, sun ba da gudunmuwa sosai. Musamman wannan ministan da aka yi screening shekaran jiya na Jamila, ina mai tabbatar maka ta ba da gudunmuwa sosai, saboda ba inda muka je ba mu je da Jamila ba, ba inda aka kira ta. Wani ma akwai ƙarshen da aka yi ma ba za mu samu zuwa Kwara ba, amma ita ɗauki nauyin zuwa Kwara da kanta, ta ɗauki nauyin zuwa Kwara da aljihunta, ta kuma je ta yi abin da ya dace a Kwara. Mu ba mu je ba a wannan lokacin, ita ne ta ɗauke muna, mu kuma muka yi wani waje saboda ba lokaci. Muka yi wani wuri, ita kuma ta wuce Kwara ta je kasanta.
To amma duk da wannan jajircewa da kake maganan ta yi, 'yan Najeriya da yawa na ta korafi akan wannan ofishi da aka bata. Ita ce mace ta farko da za ta riƙe shi a matsayin ministar matasa. Yawanci maza ake bawa. Shi ana ga kamar wannan ofis ya yi mata.
Ba su santa ba ne.
Ba santa ba ne.
Ba su santa ba. In mutum ya san ka, ya ji an baka wani abu, ba zai yi challenging ɗinka ba. Ba san Jamila ba, amma mu da yake mun yi aiki da ita, mun santa, mun san kuma abin da za ta iya yi, mun san abin da za ta iya yi. Ina mai tabbatar maka da taimakon Allah, Jamila za ta ba mutane mamaki a wannan ministan da aka bata. Ina mai tabbatar maka, na santa, wannan organization din ya haɗa ni da ita, amma na san haɓɓasin da take da shi, na san irin tunanin da take da shi. Akwai wani member House of Rep da muka je ofis ɗin shi, a maganan da take yi tana maganan cewa matasa suna zaune ba aikin yi, ya kamata su da mutane suka zaɓa su zo a haɗa hannu, mu shiga mu ƙwaƙwalo wa'annan matasa ɗin wayanda aka yi yaƙin neman zaɓe da su, a zo a san ta hanyar da za a iya saka ma wa'annan mutanen. Dakta ce, mutumin da aka ce maka ya yi karatu har ya kai matakin dakta, ya yi ƙoƙari da komai har ya ba kan shi gudunmuwa ya kai wannan ilimin, ba za ka ce an ba shi wani mukami a Najeriya da ba zai iya riƙewa ba, da taimakon Allah.
A baya wasu 'yan arewa sun caccaki sunan Maryam Shettima da aka tura, wanda kuma daga ƙarshe an jaye sunanta, ana ganin kamar bata goge ba, shekarunta sun yi ƙanana. Amma ita wannan Jamila Bio ya 30 da wani abu ce. Me yasa ku kuka goyi bayanta, amma nan a Kano ko a ɓangaren arewa ta yamma kuma aka jaye sunan ita?
So kaga ita Maryam da kake magana, ban san Maryam ba. Ba zan iya bayani akan Maryam ba. Amma Jamila, ina gaya maka har a cikin zuciyana na san wannan abun da aka bata ba korafi.
Za ta iya.
Za ta iya, za ta yi abun da ya dace.
Kuma za ta haɗa mata da maza duk don ana ga za ta iya
Za ta haɗa mata ai yau in aka ce an baka yau aka ce an baka minista, ba aiki ne naka kai kaɗai ba, za ka ji daga mutane. Kaga ai ta 'yan North Central ne. To ta sani a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Honorable Kashim Shettima, wannan North Central ɗin ba inda ba a zagaya ba, ba inda ba a haɗa mutane ba, ba inda ba a je aka yi contacting mutane ba a kan su zo a zaɓi Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima a matsayin shugabancin ƙasar Najeriya. An yawo da ita, ta sani. Abin da baka sani ba shine zai baka wahala, amma abin da ka sani har aka yi contacting, aka je wajen mutane da yawa da kai, aka nemi ya za a yi a nemi mafita, shine zai baka wahala. Amma abin da aka je aka nemi mafita da kai, ba za ka ce baka san yadda za ka yi ba. Kuma wannan abin da aka baka, dole za ka nemi mutane mashawarta waɗanda za su baka shawara akan me za a yi a wani waje, me za a yi a wani waje. Ina mai tabbatar maka akan abin da Jamila take yi, za mu dawo a wannan gidan mu kuma gaya ma 'yan Najeriya abin da ake tunanin ba zai yiwu daga wajenta ba, wannan abin ya yiwu.
kuma ya yiwu. To, mu kalli a ku a matsayinku na matasa da kuma kuke ta gwagwarmaya a dama da matasa, hankalinku ya fara kwanciya yanzu da irin matasan da kuka gani a ministocin shugaba Tinubu?
Hankalinmu ya kwanta. Dalili, yau mutum ya maka alkawali ya ce maka zan yi da matasa, a yi abun nan a ƙare, kaga ba matashi ko ɗaya, ba wanda ka sani ko ɗaya, Ba wanda za ka iya nema, ba wanda za ka iya ji daga wajen shi.
To shine abin takaici.
To shine babban matsala, shine babban matsala. Amma muhimman mutane waɗanda aka yi wannan tafiyan da su zuwa gaba, kila zan iya gaya maka sunansu. Ina mai tabbatar maka abubuwan da suke yi ko suke contacting mutanen da suka san cewa sun wahala da su, wallahi ina gaya maka abin ya wuce misali. Idan ba adalci, siyasa da ake yi da yawa, duk mutumin da ya raka da wahala a waiwaye shi. A siyasa yana da wahala, in dai ba ka kai wani abu ba, to ba za a iya sauraron ka ba. Amma ya zamana a wannan gwamnatin, amma ya zamana mu'amala ya zamana na farko tsakaninka da mutane cewa ku zo a haɗa ƙarfi.
Amma wannan gwamnatin an ga
Duk da yake daga cikinmu akwai waɗanda sun ɗauki lokaci suna mu'amala da waɗannan mutanen, a ce ana contacting a ji daga wajenka, ana son a ji daga wajenka, ana son a ji meye problem, me ke faruwa daga wurare. Waɗannan mutanen da aka bi a ba su haƙuri, ba a kuma son su yi fushi. To ai ba abin da ya kai shi daɗi, ba kuma abin da ya kai shi kula. Ba abu ne wanda za ka saki hanya ba ka je ka samu mutum, kila watakila ka mai magana ba ma zai saurare ka ba, ko ba zai kalle ka ba, ko ba zai ji ka ba. Kaga ba irin wannan a cikin wannan gwamnatin. Ina roƙon Allah ya sa abin da wannan gwamnatin take yi, ta dubi Allah, ta ci gaba da shi. In ta ci gaba da shi, mutanen Najeriya za su ji daɗi.
To, ya wannan gwamnatin ita ce gwamnati ta farko tun da aka yi Najeriya da ta cika ministoci har 48 ma zuwa 50, idan har an tantance a ministocin da aka ce akwai batutuwan tsaro da bahasi da aka jingine su kafin a tabbatar da su. Ministocin nan ba su yi yawa ba a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar matsin tattalin arziki.
Ministoci ba su yawa ba. Kaga alaman cewa an san da talaka kuma za a mashi adalci. Yau a yankinku a ce an kai minista biyu, an kai minista biyu a nan, an kai minista biyu a nan, inda ba su taɓa samun minista ba. Kaga an samar musu minista, ana son abun ya faɗi, ana son abun ya je ko ina, ana son abun ya je ko ina. Duk wanda bai ji ba ya ji, wanda bai sani ba ya sani. Yin wannan ministan da aka yi shine abin da ya fi cancanta a yi a siyasa, saboda mutane sun fito tukuru sun yi Bola Ahmad Tinubu, duk da 'yan adawa na ta zage-zagensu da sharrinsu da maganganun banza da suke yi, bayan su da Allah ya ba su wannan daman ba su yi, ba su ɗauko irin wannan hanyar ba, ba su ɗauko ba. Saboda duk mutumin da zai ɗauki mulki yau, duk mutumin da ke da mulki ya san cewa Allah ya bashi, to dole ne ya dunkufar da kanshi, saboda mulki siffa ne na Allah.
Haka ne.
Siffan Allah ne mulki, cikin zatiyan shi ne ake ɗaukowa a baka. To da yawan mutane wasu wannan siffan da za a ba su takan ɗaukan musu izza da girman kai, su ƙi sauraron mutane. To idan mutum ya san haka, ya san cewa waɗannan mutanen da ka bi dole za ka sake dawo musu, to dole ka duka. Dole ka duka.
To, ambasada, za mu shiga jihar ka ta Niger, za kuma mu kalli waɗansu al'amura daga siyasar ƙasa kafin mu naɗe tabarmar shiri. Amma yanzu bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu nausa cikin sauran batutuwa. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda matashin ɗan siyasa kuma shugaban matasa na Kashim Shettima Support Organization yake mana fashin baki, wato ambasada Fatahu Ahmad a Kwantagora, wanda muke ji daga bakinsa kan wannan maudu'i da muke tattaunawa na kamun ludayin shugaba Tinubu da kuma cikar Najeriya shekaru 63 da samun yancin kai. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku matsa daga gindin akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa kuma shugaban matasa na wato ƙungiyar yaƙin neman zaɓe na Kashim Shettima Support Organization, wato Ambassador Fatahu Ahmad Kwantagora, wanda muke tattaunawa akan wannan batu na kamun ludayin shugaba Tinubu da kuma cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai, wanda kuma kuna kallon wannan shiri ne daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke zo muku daga birnin tarayya Abuja. To ambassador, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To mu je jihar ka ta Niger mu ga irin kamun ludayin shi ma Bago, wanda kun yi ta cika baki zan ce, ko kun yi ta yi wa mutane albishir cewa in aka zaɓe shi za a ga daidai. An fara ganin daidai?
An fara gani.
To.
An fara gani. Honorable Umar Bago, kamar yadda na zo nan na gaya maka cewa, na gaya ma duniya cewa idan mutanen Neja suka yi haƙuri suka zaɓe shi, ba za su yi da na sanin abin da suka zaɓa ba. To da taimakon Allah, abubuwan da ake yi a yanzu, ina mai tabbatar maka mutanen Neja sun san abin da suka zaɓa. Saboda kamun liddayi, akwai mutanen da ke cewa an yi kwana 100 ba a yi wani abu ba. So akwai, kamar yadda na faɗa maka a baya, ita gwamnati in ta zo, gwamnatin da ta shekara 2 ko 3 ita ne za ta iya faɗan abu a wata ɗaya ta yi. Amma gwamnatin da ta zo tana jaririya, Ba za ta iya yin wani abu ba.
Sai an rene ta.
Dole sai an rene ta. Mutanen da ke cikin sai sun haƙura, sai sun yi juriya. Dole idan ka ce ba za ka yi haƙuri ba ko ba za ka yi juriya ba, za ka iya waiwayawa baya ka duba ka gani da gwamnatin ta zo akwai wani ƙuduri da ta zo da shi na gyara ko na kawo ma mutane maslaha. So ina mai tabbatar maka Honorable Umar Bago, Right Honorable Umar Bago, gwamnan jihar Neja, abubuwan da tsarin da ya kawo a yanzu na fitar da ayyuka wurare-wurare, ina mai tabbatar maka idan Allah ya taimake shi ya ba shi iko, wayannan abubuwan da ake cewa za a yi aka yi su, to ina mai tabbatar maka duk wani wanda ya gona a Neja zai take shi.
Amma kuna alfahari da yadda a wannan salo na APC ake ganin matasa a cikin wannan jagoranci na jihar Neja? Shi gwamnan da ya gabata, wato sanata kenan a yanzu, Sani Lolo, da kuma shi Bago, dukansu matasa ne. Matasan nan za su kai a damo ga harawa?
In Allah ya so ya yarda. Abin da nake so in gaya maka, kamar yadda ka ce matasa sun gamsu, ai yau duk abin da za a yi da matasa ake yi. Kai in ba a yi da kai yau ba, idan ka yi haƙuri, kila gobe za a yi da kai. Ba za a iya gamawa da kowa ba lokaci ɗaya.
Haka ne.
Idan yau ka ji na wannan ka haƙura, gobe ba za ka ji ba, za ka iya jin naka ko kuma na wani wanda kake kusa da shi.
Haka ne.
Mu dama abin da muka ce, mun ce matasa su yi haƙuri su zo mu haɗu mu kai Bago, kuma matasa sun yi duk abin da aka nema, gudunmuwan da aka nema wajen matasa sun yi. Kuma yanzu ina mai tabbatar maka majority sun gamsu da tsarin da ake yi a yanzu. Yanzu akwai teaching hospital da ake dualization ɗinta a Neja. Wannan asibitin ina ganin muna da su a sauran wasu state, amma babu. An so a yi a Lafai, da ya zo ya dubi wani muhimmin waje da yake wajen ga yanan dai, ya ɗauko wajen ya je ya kai. Yanzu haka a wurin ana aiki ba dare ba rana a wajen. Sannan akwai hanyoyi daga cikin jihar Neja, abin da ya ɗauki, in koma maka Zone C, abin da ya ɗauki daga Minna zuwa Kwantagora zuwa Rijau, ya dawo daga Minna zuwa Bida zuwa Lafai, da sauran wasu bridge bridge da ake so a yi a cikin Minna duka. Kuma waɗannan abubuwa ɗin ya riga ya ƙaddamar da su.
Yawa, don gara da ka taɓa wannan batu ma, ana kokawa da ƙorafi akan cewa kusan duk arewacin Najeriya ba jihar da take da matsala hanyoyi daga wannan gari zuwa wannan kamar jihar ku ta Niger.
To shi yasa na gaya maka Na ce maka gwamnati in ta zo sai an rene ta, sai an duba an ga menene za a yi a alƙawulan da yi. Har yanzu da nake magana da kai, duk inda His Excellency mai girma gwamnan jihar Niger Umar Bago ya je, zai ma mutane alƙawali. To alƙawali shine a fara.
To an fara ɗin?
An fara. Kaga yanzu maganan hanyar Minna zuwa Bida, an kai kayan aiki. Hanyar Minna zuwa Tegina Kwantagora, su ma suna nan sun fara, an fara ajiye motoci a wajen, ana ɗaukar motoci ana ajiyewa akan hanya. So kaga alaman cewa za a yi wannan aiki din. Sannan akwai makarantu ne da yawa waɗanda yake ya je ya bi an mai da makarantar university. Akwai dai abubuwa da yawa waɗanda ba zan iya ƙayyade maka su ba. Da waltin abin da nake so mutanen Neja su yi shine a yi haƙuri. Wannan mutumin A bashi lokaci.
A bashi lokaci.
Yana da kyakkyawan niyya akan jihar Neja. Haƙuri yau, in ba a yi haƙuri ba, aka yi lura, aka yi duba, to za a iya ɓata abubuwa da yawa. Dalili, yanzu kai ke magana kake cewa duk mutumin da ke Najeriya ya san Neja ana matsalar hanya duk inda ka bi. To ya ce in Allah ya da nan da shekara 1 zuwa 2 wannan abun zai zama tarihi.
Allah ya sa.
To in Allah ya da muna mai fata wannan ƙudurin da ya ɗauko, Allah Ubangiji ya bashi iko a aiwatar da wayannan ayyuka ɗin.
Gwamnatin baya ta Niger ta sha ɗora alhakin rashin ci gaba a kan matsalolin tsaro. Shin kamar yanzu akwai matakai da kake ganin ana ɗauka na kawo ƙarshen tsaro ɗin, don jihar Niger tana ciki?
To Ai jihar Neja maganan tsaro, ka san mutane sukan yi kuskure. Allah shine zamani. Duk abin da ya faru ku ban ma Allah, ku ci gaba da addu'a. Gwamnatin da ta wuce, ai mutane na cewa, ni akwai wanda ya taba gaya mun baka da baka cewa wai gwamnati da kanta ake haɗa wannan abun, wai da gwamnati ake yi. To yanzu da ake yi, gwamnati ne ke yi? Wannan gwamnatin ita ne ke yi? Kaga ba za ka ce wai gwamnati tana cikin mutumin da aka zaɓa aka ba shi shugabanci a ce wai zai jagoranci kashe mutane, ta'addanci, ba zai kori wani abu ba, ba zai kama mutane wani abu na ci gaba, a ce gwamnati ta shiga cikin ta'addanci. Ka san wannan adawa ne da ƙiyayya. Ba za ka ce mu wannan abun ta'addanci ba.
To amma yanzu ana wani ƙoƙari na daƙile ta'addanci don kullum ana jin an ɗauki mutane a can an
Ana nan ana ƙoƙari. An ɗauki mutane sosai, saboda yanzu a majalisar muna da akwai speaker na majalisa na Niger State, Honorable Abdulmalik Sarkin Daji. So ya yi ƙoƙari a yankunan da suke da wannan matsala. Akwai wani rana da muka haɗu da shi da dare, yake gaya mun sun zauna sun yi magana da mai girma gwamna a kan maganan tsaro. Don a ranar ni ne nake gaya mai, nace mashi hanya ba, ya ce ai yanzu haka da na gan shi nan zai je wani waje ne gobe, duka sauran sun wuce, amma shi ba zai wuce ba sai ya je ya ga mai girma gwamna saboda a samu matsaya.
Maganarsu.
To a yanzu da nake tabbatar maka, a waɗannan wuraren da ake magana, shirin da ake yi ba ma gaskiya ba ne, sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya ba su iko.
To mu koma kan ɗaya daga cikin gwaninka wanda kuma ka yi masa kusan yaƙin neman zaɓe a matsayin ma shugaban matasa na tafiyar, Kashim Shettima. Shin wasu na kokawa ga shi ma wanda ake ganin duk da a cikin naɗe-naɗensa an ga wai kamar akwai son kai da son zuciya a cikin naɗe-naɗen nasa, kai ya ka kalli?
Shiwa?
Shi mai girma Kashim Shettima, don an ga har sakataren ko mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa an zo an bashi mukami a nan, wanda kuma wasu sun yi ta kushe irin jawo irin waɗannan mutane.
So distinguished senator was Deputy Senate President Kashim Shettima, ni abin da nake so in gaya maka, Deputy President.
Deputy President. Vice President.
Vice President, mataimakin shugaban kasa, abubuwan da ya faɗa ya ce zai yi ko za su yi ma ƙasan nan, turban da suka ɗauko kenan. Kamar yadda na gaya maka baya, mutum Allah zai ba shugabanci, dole ka nemo ƙwararru masana waɗanda za su iya taimakonka, saboda abin da kake yi gada mutane suka gazawanka. Don Allah ya baka mulki, ba za ka ce za ka yi kai kaɗai ba, ko kuma abin da kake so za ka yi.
Dole za ka tuntuɓi mutane, ka ba su dama, ka ba su haƙƙi su nemi waɗanda aka wahala da su, su kawo mutane waɗanda za a sa su a cikin gwamnati a ci gaba da tafiya da su. A naɗe-naɗen da mutane suke ganin cewa an yi a wajen mataimakin shugaban ƙasa, ai duk abin da ya faru shine adalci. Saboda idan ka duba, ba wai mutanen Maiduguri ba ne kawai ya ɗauko.
A ba su ba ne kawai.
Eh, ba mutanen Maiduguri ba ne kawai ya ɗauko ya ce dukansu, duk inda aka je ofis ɗin shi, wanda duk zaka sama ɗan Maiduguri ne shi ke cikin ofis ɗin shi, ko kuma shi yake kaiwa wasu wajaje. In ka duba duka the whole Najeriya, a ko ina Ko ina ya taɓo, kuma yana nan yana jawowa ko ina, kowane yanki ana ɗaukowa ana bayarwa.
ya tattaɓo.
To ina maganan ƙorafi?
To ana maganar cewa kamar sun fara samun tsamin dangantaka shi da shugaba Tinubu, ina gaskiya wannan magana?
Ai duk mutum mai hankali ko mutumin da yake da tunani ba zai ce mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima yana da matsala da Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ba.
da shugaban ƙasa.
Duk mutumin da ke da hankali yake da tunani, ka san Najeriya ba za ka hana mutum magana ba. Mutum bai da gadon ka, amma zai faɗi wasu magana. Amma yau hankali wai ya ce wai tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu wai ba jituwa, kai ka san maganan banza ne, ba maganan gaskiya ba ne. Amana ɗaya ita ke tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, kuma har yanzu wannan amanan tana nan. Yadda ne fa da aminci, kamar yadda na gaya maka, mutum ba zai iya ɗauko wanda bai yadda da shi ba ya ce maka zo ka riƙe mun amanan waje kaza ba, sai wanda ka yadda da shi, sai wanda ka yadda da shi. To tsakanin ni ina mai tabbatar maka, tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da Kashin Shatima suna zaune lafiya lau cikin aminci, ba wani damuwa, ba wani matsala tsakaninsu.
To mu je jihar Kano. An yi ta zargin shi Kashim Shettima da kitsa wannan hukunci da ya haifar da korar shi Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da tabbatar da shi Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Akwai zarge-zarge da yawa akan shi ya yi ruwa da tsaki wajen ganin dole-dole sai APC ta samu jihar Kano. Ko ya kuka ji da wannan?
Wannan maganan da kake yi, na ji, na an kira ni a waya, na kalla, na gani, na ji. Amma abin da nake so mutanen Najeriya su sani, shi mataimakin shugaban ƙasa ne, kuma shi ɗan arewa ne, amma shi ba alkali ba ne, kuma shi ba mazaunin Kano ba ne. Alkali shi za ka iya tuhuma, ba za ka iya tuhuman mutum ba ka ce wai shi ne ya yi kaza ba. Wannan kuskure ne a wajen mutane. Eh? Excellency Deputy President, mataimakin shugaban kasa, ni a manganu da yawa da muke yi da shi ko haɗuwan da muke yi da shi, akwai magana da mutum zai gaya maka, idan ka kalle shi ka san cewa lalle akwai adalci a tare da shi. In kuma ka dubi tsarin rayuwar mutum tun daga mataki kaga mutum ya ɗauki wannan matakin, ya ɗauki wannan matakin, ya ɗauki wannan matakin, kai ka san akwai adalci, akwai tausayawa, akwai mutuntawa.
Kana nufin matakan da ya bi na mukamai, watakila daga kwamishina zuwa gwamna zuwa sanata, yanzu yana
mataimakin shugaban ƙasa, tausayawa da rashin yi wa al'umma butulci, tausayawa da rashin yi wa al'umma butulci. Ka san mutum, ka gan shi ka ce baka san shi ba.
Shi baya haka.
Baya yi. Duk wanda ya san shi ko ya yi mu'amala da shi zai gaya maka haka. A duk inda kuka haɗu zai kira ka, zai kuma kama sunanka, zaka ce ma kun shekaru da yawa da shi. To mutumin da yake irin wannan mutumin, kaga ba za ka ɗauke shi ka danganta shi da wani abu ba. Kila ɗazu na ji ana maganan cewa akwai wata ma da ta ƙaryata wannan abun, ta zo tana janyewa. Dole.
DSS ta gayyace ta ne, amma daga bisani ta karyata wannan zarge-zargen da ta yi akan shi.
So ka gani, so a wannan zarge-zargen da ta yi, da yawan mutane sun yi wannan zargin. So yau kuma idan Allah ya baka shugabanci, duk yayin da aka ɗauko za a iya jefa maka, musamman shi irin kulan da yake ba arewa. Ka fahimce ni? Yana ba arewa kula matuƙa.
Yana ba Arewa matuƙa kula, kula sosai.
To wannan kulan ne wasu ke ganin tunda
Yana ji kana ji yana ji daga wajen mutane, suna ji daga wajensu. Amma maganan shari'a, shi ba alkali ba, baya da za a yi a ce an yanke hukunci. Wani ma cewa yake shi ya yanke hukunci, shi ya cire Abba Kabir Yusuf ya ba Gawuna. Mutane da yawa suna faɗin wannan magana. Wannan maganan kuma kuskure ne, ba siyasa ba ne.
To amma kun ji daɗin kawo Yusuf Gawunan ai ko?
Ya kana ɗan jam'iyya a ce jam'iyyarka ta yi nasara a ce ba za ka yi farin ciki ba?
To.
Ai in kana ɗan jam'iyya yau, duk son da kake ma wata jam'iyya ba za ta kai son da kake yi wa jam'iyyarka ba. Duk nasarar da za ka so ma wani waje, ba za ka so nasarar wani waje ba fiye da nasarar da kake so ma jam'iyyarka ba. Ni da kunnina na gani a waya, shi gwamnan Kano ya taɓa magana, akwai wata yariya da take san shi, yariya ina ganin makauniya ne, ƙaramin yariya ne, tana mamin waƙa ɗin shi. Ya je ya same ta, ya ce abun mamaki abun da yake so wannan abun da ta yi, ya ce har mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, ba fatin su ɗaya ba, amma yana jinjina musu, kuma ya taɓa mashi maganan wannan yarinya. Ya ce kuma in Allah da yake gaya ma iyayen yariyan, yake cewa zai ɗauki wannan yariyan kuma zai kai mashi, zai gani.
Eh, zai ɗauki nauyin.
So kaga shi gwamna ya san cewa akwai wani kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da shi.
Kyakkyawar alaƙa,
Amma magoya baya 'yan siyasa yau, rashin kunya ba inda zai kai matashi, ko zagin na gaba da kai, ko zagin shugaba, ba inda zai kai. Za ka dubi wani mutum kana ganin cewa duk yana da ruwa da tsaki a yankin da kake, ka ce za ka zage shi ko za ka ci mutuncin shi, wannan ba siyasa ba ne. Akwai wanda na ga ya fito yana magana, wani wanda aka ɗauka advisor ne mai ba gona shawara.
To amma an kore shi ai.
Na wa'annan maganganun da ya yi, wannan koren da ya mashi, ai dole ne, saboda duk abu idan aka danganta ka da shi wani yayi, dole ne ka kare kanka. A siyasa shi bai kamata ya fito ya gaya ma duniya a matsayin kujeran da yake, bai kamata ya fito ya hau kan kujeran shi ya gaya ma duniya ire-iren waɗannan maganganu ba. Saboda yau in ba control, duk yadda ka ga mutum yana da magoya baya a duk inda yake, akwai magoya bayan shi a wurin. So bai kamata ya fito ya yi irin wannan maganan ba. Amma a ƙarshe ai kaga mutanen da suka san siyasa ai sun dawo suna ba mutane haƙuri kan cewa fushi ne da ɓacin rai. To fushi da ɓacin rai, duk abin da za a yi a Kano, akwai dattijan Kano, akwai magabata a Kano waɗanda yake su 'yan jam'iyyar APC ne. Duk abin da zai faru su za a yi contacting, su za a saurara, su za a ji daga wajensu. Shi ma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, Excellency, duk abin da zai faru wa'annan elders ɗin su zai tuntuɓa, su zai ji daga wurinsu. Ba wai shari'an Kano ba a ce shi ne ya anshi daga Abba Kabir ya ba Gawuna, kuskure ne matuƙa a siyasa.
Ba ku ji daɗin
Ba mu ji daɗin wannan kalamai ba, saboda ba halin shi bane, ba hanyar shi bane. Mutum ne wanda zai so in kana da dama a baka ka ƙara. In dawo maka baya, shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi maganganu a kan shi. Yau in ba jituwa a kan shi, in ba jituwa a tsakanin shi da shi, ba zai yi wannan maganan ba.
ba zai
In ba alaƙa mai kyau tsakanin shi, ba zai cire wannan advisor ɗin ba da ya fito ya gaya ma duniya wa'annan magana ba. A ina ya ji? Da shi aka yi? To in dawo maka baya, yau idan Allah ya baka shugabanci, komi za a ɗauko a ɗora saman kanka, da abin da ka yi da wanda baka yi ba za a ɗauka a ci.
da wanda
Kuma ni ta wani gefe sai na ji daɗi, daɗin da na ji, shi mataimakin shugaban ƙasa ya nuna duniya ta yadda cewa yana kula da mutanen Arewa. Duniya ta yadda har a zuciyanta yana kula da mutanen Arewa. Bai tsaya a cewa shi mataimakin shugaban ƙasa ba ne ya tsaya a kudu maso gabas ba, a wajen ya tsaya. Kaga ko ina yana son zai ji motsinta, zai ji meye take ciki, meye za a ji, me zai je, me kuma zai dawo, me zai ji, me zai dawo. To kaga wannan abin da aka yi, mutane suna da tabbacin cewa ko ina aka tura shi ya shugabance su, zai iya wannan shugabancin.
To a ƙarshe, wasu na ganin wannan gwamnati har ta fara hangen 2027, duk da shari'ar ma da ke gaba wanda ba a dangana shi da kotun koli ba. Amma wasu na ganin A irin wannan kamun ludayin da aka ɗauko, in ba an yi da gaske ba fa, da wuya ku sake lashe zaɓe a shekaru 4 masu zuwa.
To ai kamar yadda na gaya maka, mutum yau bai san abin da ake yi ba, bai ji ba, bai gani ba, ba a yi da shi ba, bai san abin da ake planning ba, amma zai je ya ce kaza kaza kaza. Ni dai na san addu'a aka yi. Ai wannan gwamnatin an ce ba za ta kai ba, an ce ba za a ci ba. Bola Ahmed Tinubu an ce ba zai je Villa ba, mutuwa zai yi. Mun yi wannan magana a gaban ka, na ce rayuwar kowa tana hannun Allah ne. Mai ciwo Mai ciwo ma zai mutu, mai lafiya zai mutu ya ban mai ciwo.
Gashi ya shiga.
Nawa aka yi a duniya? Mutane da yawa. Ni a gabana akwai wanda ya gaya min cewa wai muna wahala ne, Bola Ahmed Tinubu ko Villa ba zai shiga ba, mutuwa zai yi. Na daga kai kawai na kalle shi, na daga kai kawai na kalle shi, na wuce abuna.
Gashi yau ya shiga.
Yau gashi ya shiga Villa har ya kai wannan. Rayuwar mutum tana hannun Allah ne. Allah da ya halicce ka bai shawara da kowa ba lokacin da ya halicce ka. Kuma tun da ya halicce ka, tun da ya halicce ka, ka zama jini har ka zama tsoka, ka zama mutum, ya riga ya shirya maka rayuwanka, duk abin da za ka yi.
To, Muslim Muslim din za a sake yi kenan a 2027?
Me zai canza gwamnati? Ai ba abin da zai canza gwamnati, ba abin da zai canza gwamnati.
Tunda 'yan Najeriya alamun sun karɓi wannan tafiya.
In ba su karɓa ba, ba su yadda ba, ba za su zaɓe su ba. Ai an yi amfani da wannan abun har yanzu kuma ana amfani da shi. Har yanzu da nake magana da kai ana amfani da shi. Idan 'yan Najeriya da Musulmai da Kiristan ba su yadda da wannan abun ba, ba za a zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ba.
Haka kuke fata kuma?
Ba za a zaɓe shi ba. Amma kaga mutanen Najeriya sun yadda da shi, sun gamsu da shi, kuma sun gamsu da tsarin da ya zo musu da shi, shi yasa suka zaɓe shi. Mun je kamfe da yawa. Yanzu sakataren gwamnati ba ɗan Benue ba ne? To gudunmuwan da muka samu a Benue na Kirista da muka je, abun sai wanda ya gani, sai kuma wanda ya ji akan maganar da suka muna akan Tinubu da kuma shi mataimakin shugaban kasa ya Excellency Kashi Shatima.
Hasali ma APC ta samu nasara.
So ka gani, kaga abin da suka gaya muna, suka ce za suka ce ba ruwansu da Muslim Muslim ticket. Sun san Tinubu, sun san abin da ya yi, sun san abin da Kashim ya yi a ƙasan shi yana gwamna, yanzu kuma ya zo yana sanata. Da yawa akwai waɗanda suka gaya mana cewa sun zo, wani ya ce ya zo a Senate ko yana neman wani abu ne, ba Musulmi ba ne, Kiristan ne, amma Kashim ya mai ƙoƙari har wannan abun ya tabbata. A wajen taron yake gaya muna a Benue. So kaga 'yan adawa ne ke cewa ba su yadda ba, amma mutanen Najeriya tun da har suka yadda da abin da aka zo da shi, suka yadda da Muslim Muslim ticket kuma suka zaɓe su, to su sun yadda da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, ba su yadda da wancan topic ɗin da mutanen adawa suke yi ba, ba su yadda da shi ba. Kuma har yanzu wannan matakin da wannan gwamnatin ta ɗauko, mafi rinjaye mun yi magana a yanzu, wannan gwamnatin ta ɗauki minista saboda a taimaki mutane, saboda a taimaki al'umma. Yau in baka san wannan ba, ka san wannan. Yau in wancan bai san wannan ba, ya san wannan, saboda abin ya kai wajen mutane.
To, masha Allah, ambasada, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna a cikin wannan shiri, duk daga bayanai da yawa, amma lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki. Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. To, masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa tun daga farko har ƙarshe tare da ambasada Fatahu Ahmad Kwantagora, wanda kuma muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. To, a madadin shi bakon da kuma tawagarsa da suka zo tare da injiniyoyinmu na wannan gida, musamman wanda suka naɗi wannan shiri, Suleiman Hassan da kuma Mr. Emmanuel, yayin da Mala Idris ya sada mu da ku. To, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a mako na gobe domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.